Ma'ana ma ana nufin menene wannan, ma'ana ma menene, ma'ana ma menene. Sai kuma man, shi kuma yana nufin mutum ne, mutum ake samun man shi ne mutum. Ya ka ce ma haza, menene wannan, ma'ana yana ɗaukar duk abubuwan abin da ba da hankali, shi ake kira da ma haza, menene wannan, ma haza, menene wannan, abin da ba da hankali. Idan kuma ɗan adam ne, ɗan adam wanda ya banci ɗan adam ne hankali, shi ne zaka ce man haza, wane ne wannan, mutum kenan. Zahaba abi ila mustashfa, mana zahaba abi ila mustashfa, babana ya tafi zuwa asibiti. Muka duba zahaba shi fi'ili ne, fi'ili madi, fi'ili ne na madi, amma ila shi kuma daga cikin harfin jarra, to shine ila mustashfa jarra majrur kenan. A kharajtu min baitika al'an, ni ne na fita daga cikin gidanka, shine kharajtu min baitika al'an, ni ne na fita daga cikin gidanka. Misali za ka iya cewa man fata allazi kharaja min baitika al'an, mana man fata allazi kharaja min baitika al'an, wani saurayi ne wannan wanda ya fita daga cikin gidanka a yanzu. Allazi kuma a nan shine ake nufin da wanda, ma'ana wanda, allazi shine wanda, shine allazi wanda, al'an a yanzu shine misalin sa kenan, shine al'an a yanzu ne ma'anar fassara sa kenan al'an. To kai kuma.